Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Yakubu Lele, gani da wato ɗan gwagwarmaya kuma gogaggen matashi ɗan siyasa, har ila yau hadimi ga gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Za mu tattauna da shi bayan kammala babban taron jam'iyyar APC a birnin Kaduna. A duk da na gabatar da kai, zan so ka gabatar da kanka ga masu kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Haruna Sardauna, wanda nake babban hadimi ne na musamman ga mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, tsohon shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC na ƙasa rankatakaf, wanda ya shirya babban taro da ake magana a yanzu haka, wanda ta samar da sabbin shugabanni ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan jihar Nasarawa.
Yawa, bari mu duba batun babban taron da jam'iyyar ku ta APC gudanar. Me za ka ce kan wannan babban taro da aka gudanar?
Eto, wannan babban taro, babban taro ne wanda ya samu aiki mai inganci daga ƙwararren ɗan siyasa, wato managarci, wanda ya san menene aiki, ya san menene tafiyatar da siyasa da al'amuranta, wato Honorable Mai Mala Buni. Honorable Mai Mala Buni, tun da ya karɓi shugabancin wannan kwamiti, ya karɓe ta ne bayan rushe shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Comrade Adam Oshiomhole a shekara ta 2020, kasancewar jam'iyyar ta ɗauko hanyar taɓarɓarewa, wanda shi mai girma shugaban ƙasa ƙoƙarinsa shine ba wai yana so ya zama shi kaɗai ne zai shugaban jam'iyyar, shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC ba. Yana so bayan gama wa'adin mulkinsa ya kasance jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki a Najeriya. Wannan dalilin ne ya sa ya yi hanzari ya ɗauko wato ƙwararren ɗan siyasa masanin sirrin gudanar da jam'iyya, Honorable Mai Mala Buni, wanda ya san ƙwarewarsa tun a lokacin da yake sakatare a zango na ɗaya da na biyu, kafin ya tafi a bashi takarar gwamna ya je ya zama gwamna a jihar Yobe. A wannan lokacin mai girma shugaban ƙasa ya sa aka shirya taro na masu ruwa da tsaki na kwamitin koli na jam'iyyar APC. Aka haɗa taro, aka zo aka zauna, aka rushe wancan shugabanci, kuma aka naɗa shi a matsayin shugaban kwamitin riƙo na jam'iyyar, wadda a wannan aikin da aka ɗaura masa shine na ɗaya, ya sulhunta rikice-rikicen da yake cikin jam'iyyar; na biyu, ya tsara yadda za a gudanar da babban zaɓe na ƙasa domin a samar da sabbin shugabanni. So wannan aiki ne wadda ba ƙaramin aiki ba ne, gagarumin aiki ne. Dole sai an yi amfani da ƙwarewa da ilimi da fasaha da kuma wayewa. Na ɗaya shine a dabaru na siyasa, shine shi mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, Allah ya masa wani baiwa na iya sarrafa siyasa cikin hikima, cikin ruwan sanyi, cikin ilimi. Mutum ne wadda a tsari na shugabancinsa baya aiki da izza, baya aiki da nuna ƙarfin mulki ko kuma executive power, duk da a lokacin da yake riƙon wannan jam'iyyar gwamna ne mai ci, amma shi bai ɗauki ƙarfin mulki da izza na kama karya irin na sauran shugabanni ba. Wanda a ƙarƙashin wannan kwamitin ya fara da, a lokacin da aka bashi riƙon jam'iyyar APC tana da membobi miliyan 12 a faɗin tarayyar Najeriya, wanda a tashin farko bayan ya kammala aikinsa na sulhunta 'ya'yan jam'iyyar na shiya da saƙo wadda take ƙarƙashin jagorancin shi shugaba na yanzu, wato Abdullahi Adamu, da aka fara aikin wannan sulhu a tsakanin, abin da ya biyo baya shine aka zo aka yi rijistan 'ya'yan jam'iyya, wadda aka zo polling unit by polling unit na faɗin tarayyar Najeriya gaba ɗaya, lungu da saƙo, duk inda ka sani aka yanki rijista na jam'iyyar APC. Kowane wanda ya yanka da hotonsa da PVC nambansa da kuma namban wayansa, sai da aka yanka wa mutum miliyan 41. Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
A yanzu haka na magana nake gaya maka, jam'iyyar APC a Afirka babu wata jam'iyya da ta kai ta yawan mabiya. Yawan membobinta kaɗai ya fi sama da country 35 a faɗin nahiyar Afirka.
Yau Haruna Sardauna, wannan yasa zan maka wata tambaya. A menene ma ya fi ɗaukan hankalin mutane a zaman shi Honorable Mai Mala Buni shugaban jam'iyya, wadda har ma wasu suna cewa kamar Mai Mala Buni tsafi yake domin dawo da wasu jam'iyyar ta APC?
Eh, wato abubuwan da yake tafiya, gaskiyar magana shine Honorable Mai Mala Buni mutum ne wanda Allah ya shi fasihi, mutum ne wanda Allah ya albarkace shi da baiwa na iya sarrafa alaƙa da mutane. Yana da human relation, yana da ƙwarewa wajen kallon abu. Na biyu dai da zan ambata shine yana da adalci. Wato duk inda ka kalli an samu daidaito, an samu haɗin kai, to adalci ne ya shigo ciki. Duk inda ya je shi ƙoƙarinsa shine za a yi aiwatar da adalci tsakanin mutane. So kuma mutum ne wadda yana da kalamai na ruwan sanyi wanda ake amfani da su a siyasa wajen kashe wutan duk wani irin rikici. A dawon shi wannan jam'iyyar, ya bibiyi manya-manyan gwamnoni sun dawo wannan jam'iyyar, ya bibiyi sanatoci fitattu sun dawo wannan jam'iyyar, 'yan majalisa fitattu, tsofin sifika ya dawo da guda biyu, ya dawo da deputy gwamna, ya dawo da 'yan majalisun jihohi, ya dawo da fitattun 'yan adawa wanda suka hana gwamnati, wanda suka tayarwa hankali wannan gwamnati, irin su Chief Femi Fani Kayode, wanda suka kasance 'yan gwagwarmaya ne wanda suke da ilimin iya ƙalubalantar koma wace irin gwamnati. Duka irin waɗannan mutanen ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa ya dawo da su cikin wannan jam'iyyar. Wasu kuma ba su dawo ba dai, amma sun yi shiru, ba yabo ba fallasa, musamman irin su Buba Galadima. Za a kalli yanayin yadda da suke a baya, a yanzu ba haka ba dai. So saboda gaskiyar magana, mutum ne wanda yake da iya ƙwarewa wajen daidaita sahun al'amuran da ya shafi siyasa.
Bari mu duba shi sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Sanata Abdullahi Adamu. Ya za ka bayyana wato zaɓensa?
Gaskiyar magana, jam'iyyar APC, ni Abdullahi Adamu, wato da na kalli cewar ita shi ta cire a ɗan takara, abun har ya bani mamaki. Mamakin da ya bani shine yana ɗaya daga cikin mutanen da nake kyautata musu zaton alkhairi, saboda Abdullahi Adamu ni na san irin rawar da ya taka a zangon mulkin Buhari na farko a majalisa, wadda kowa ya sani gwamnatinmu ta jam'iyyar APC tana fuskantar ƙalubale na cin ƙafa daga majalisa, wadda ana mana sabotage. Za mu tura wato ɓangaren zartarwa na gwamnati ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, idan sun tura ko a amince da wani abu, sai a ƙi amincewa da shi. Budget sai kai wata 7 ba a yi wannan akai ba, a ɗauki mataki akai ba a majalisa. So kuma ana yawan cin mutuncin shugaban ƙasa. So ina mai tabbatar maka, a lokacin nan Abdullahi Adamu ne ya tashi tsaye, ya tsaya a kan ƙafansa, ya ƙwata wa gwamnatin Muhammadu Buhari 'yanci a majalisa. Kuma sa'an nan duk marasa kunyan nan, tsagerun da suka damu jam'iyyar APC da ruwan da zagon ƙasa, babu wanda ya dawo a majalisa. Sa'an nan a kwamitin Mai Mala Bunin nan, yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan nasarar da kwamitin ta samar, saboda shi aka naɗa a matsayin shugaban daidaito da sulhunta 'ya'yan jam'iyya da suka fusata, wanda kuma ya taka rawar gani. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankalin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban kwamitin riƙo Honorable Mai Mala Buni da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC, wato Alhaji Atiku Bagudu, da kuma sauran manya-manyan shugabanni, suka ce wannan mutumin ya dace ya zo shi ya jagoranci wannan jam'iyyar. In ka lura, shi fa ba nema yake ba, tasar da shi aka yi.
Yawa, ana bayyana cewa Sanata Abdullahi Adamu mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, wadda hakan zai iya kawo wato kasko a fashewan jam'iyyar APC. Me za ka bayyana wannan?
Gaskiyar magana, duk wanda yake masa wannan yana aibanta shi ne. Abdullahi Adamu ɗan siyasa ne ƙwararre kuma wanda ya san yadda yake sarrafa alaƙarsa da al'umma gwargwadon hali. Sai dai yana da aƙida. Aƙidarsa shine ba zai bari ya karɓi cin hanci a yi rashin gaskiya ba. Shi ne mutanen da ba su da gaskiya dole ne ba za su ji daɗi ba. Amma duk wanda yake son gaskiya, yake so a yi gaskiya, to dole zai so Abdullahi Adamu, saboda mutum ne wadda ba safai za ka ruɗe shi ya yi abin da zai zama ba daidai ba. Kuma yanzu jam'iyyar nan tana buƙatar a samo masu amana, mutanen da wani abin ka na duniya ba zai ruɗe su domin su yanzu idan akwai waɗanda in aka kawo su a shugabancin jam'iyyar nan, kai daga gani ka san za su sai da jam'iyyar. So wannan kaga dole ne a tsaya a kai hankali a ɗauko mutum mai very matured.
To, ina makomar jam'iyyar APC ƙarƙashin Sanata Abdullahi Adamu?
Eh, gaskiyar magana, wannan taro da Honorable Mai Mala Buni ya haɗa na wannan zaɓe kaɗai, idan ka tsaya ka duba a tarihin siyasar Najeriya, ba taɓa yin wani taron da ya samu mahalarta a birnin tarayya Abuja ba irin wannan taro na siyasa. Shine taron da ya kafa tarihi wadda a jam'iyyance mutane daga lungu da saƙo suka shigo cikin garin nan. An kai tsawon sati muna neman masaukin baƙi babu. 'Yan kasuwanni duk sun taho daga manyan daga garuruwansu sun shigo cikin garin Abuja. 'Yan siyasa sun shigo cikin garin Abuja. Kowa da kowa ya shigo cikin garin Abuja domin tabbatar da wannan taro. Wadda aka yi taron nan, daga kallo kasancewar jana'iza ce na jam'iyyar PDP da jam'iyyar 'yan kayan gwari da jam'iyyar masu zakara da jam'iyyar masu akulki da jam'iyyar masu makulli da komai da komai, duk mun kule su.
To, bari mu duba wato Honorable Mai Mala Buni, a daidai lokacin da ake jajiberin kammala taron nan, akwai bayanai da suka fito inda ake kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka mishi kamar yadda ya ɗinke ɓarakan nan, ya bashi mukamin mataimakin shugaban ƙasa. Me za ka ce kan wannan?
Eh, abin da zan ce shine Honorable Mai Mala Buni, kai da ganinsa kasancewar material ne a ƙasar nan. Mai Mala Buni mutum ne wanda ya kamata a bashi dama, ba ma na mataimakin shugaban ƙasa ba, ko shugabancin ƙasar nan ne. In ka tsaya ka duba, ta yi daidai da irin su Mai Mala Buni, saboda ƙasar nan yanzu haka tana fama da rikice-rikice da rashin daidaito da rashin kwanciyar hankali, kasancewar muna da ɓangarori, muna da ƙabilu, muna da ɓangarori da dama, muna da haƙidu da dama, wadda waɗannan abubuwan su suke kawo rashin zaman lafiya. To ƙasar nan tana buƙatar zaman lafiya. Masu ƙwarewa irin na su Mai Mala Buni su ne ya kamata a ba su irin wannan jagoranci domin samar da haɗin kai, zaman lafiya tsakanin al'umma, saboda shi Allah ya albarkace sa, ya masa baiwa na daidai samar da daidaito da zaman lafiya a duk inda ake rikici ko tashin hankali ko wani tashin tashina. So ina ga dan an yi masa wannan kira ba komai ba ne sai dan irin kallon irin nasarori da yake samarwa a Najeriya, wadda ni na sani ba ma ɓangaren siyasa ba, a gwamnatance akwai abubuwa da dama wanda shi ne yake ba da taswiran hanyar da za a bi domin a samu mafita, saboda Allah ya masa ƙwarewa, Allah ya masa nasibi, Allah ya masa baiwa, Allah ya masa ilimi, ya nazarci takardu na manya-manyan marubuta a tarihin duniyan nan, irin wanda suka shahara a wajen gudanar da nazari akan rayuwar ɗan adam, musamman irin su McGregor Douglas, irin su Abraham Maslow, irin su Toldaro, manya-manyan marubuta dai. Zaka kalli duk wani abubuwan da suka nazarta. Haka ɓangaren addini, manya-manyan marubuta yakan bibiyi su. Yana da irin wannan ilimin na yadda za a yi a tsamo da ƙasa daga cikin irin fitintunu ko kuma wani abu na rashin ci gaba. Shi dai progressive mutum ne gaskiya.
To gaskiya nan ya kamata mu ja linzamin shirin, ba dai wai baka da abin faɗa ba, saboda ƙarancin lokaci na nake so kai sallama da masu kallon ka.
To jama'a, ina muku sallama. Abu na ƙarshe kuma, ina kira ga al'ummar Najeriya akan wannan jam'iyya tamu.
Jam'iyya ce wanda take da manufofi na alkhairi, ba wai shugabancin Muhammadu Buhari ba. Muna buƙatar ƙarin yin shugabanci ba don komai ba, saboda akwai mahimman ayyuka da ya ɗauka wanda in dai ba jam'iyyar mu bane ta zo ta karɓi mulki, ba za a iya ƙarasa waɗannan ayyukan ba, saboda manufofi ne wadda ake so a yi na dawwamar da Najeriya na kasancewa ta ƙasa mai cikakkiyar inci, wanda idan 'yan Najeriya suka ci gaba da bada wannan dama, bi iznillahi ta'ala, dukkan ɗan Najeriya zai samu cikakken inci, saɓanin irin rayuwar da ya a baya na zaman azumi na shekara 16 ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar PDP mai adawa a yanzu. Jama'a, assalamu alaikum.
Mun gode.